Fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka lashe zaɓensu. A Najeriya, tun bayan da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki na tarayyar ƙasar ya fara fitowa, ake ganin sauye-sauyen fitattun 'yan siyasar ƙasar a matsayin waɗanda suka yi nasara a zaɓen da wanda suka faɗi a zaɓen. Hukumar zaɓen ƙasar ta yi amfani da na'urar BVAS a karon farko domin tantance masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar. Kuma an samu masu sanya ido da dama akan harkar zaɓen daga ciki da wajen ƙasar. An dai gudanar da zaɓen ne a daidai lokacin da ƙasar take fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma tattalin arziki. An sami fitattun 'yan siyasa wanda suka zarce a kujerarsu, a yayin da wasu kuma suka samu nasara bayan da suka doke abokan karawarsu. Mutum na farko shine Ahmad Lawan. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar ƙasar da suka lashe zaɓen kujerarsu. Sanata Lawan na wakiltar jihar Yobe ta Arewa a Majalisar Dattawan Najeriya, kuma an fara zaɓensa ne a matsayin sanata a shekarar 2007. Takarar kujerar sanata da Ahmad Lawan ya yi ta zama cike da ƙalubale, kasancewar a ranar 6 ga watan Fabrairu ne kotun ƙolin ƙasar ta tabbatar masa da takarar, baya da wata babbar kotu ta tabbatarwa da Bashir Machina takarar kujerar tun farko. Na biyu shine Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanata Barau Jibrin shine ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Arewa. A shekarar 2015 ne dai Sanata Barau ya fara wakiltar Kano ta Arewa a majalisar dattawan ƙasar, kuma yanzu shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar. Barau ya samu nasara ne akan abokin takararsa na jam'iyyar NNPP, wato babbar jam'iyyar adawa a jihar Kano, da kuma jam'iyyar PDP. Mutum na uku shine Kawu Sumaila, tsohon ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Ya lashe zaɓen kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kawu Sumaila ya samu nasara ne akan Sanata Kabiru Gaya na jam'iyyar APC, wanda ya shafe shekara 16 akan kujerar. Mutum na huɗu shine Hassan Dankwambo. Ibrahim Hassan Dankwambo na jam'iyyar PDP ya samu nasarar lashe kujerar majalisar dattawa mai wakiltar Gombe ta Arewa bayan da ya doke abokin takararsa wanda ke kan kujerar na jam'iyyar APC mai mulkin jihar, Sanata Sa'idu Ahmad Alkali. Dankwambo, wanda tsohon gwamnan jihar ne, ya yi takarar kujerar sanata a shekarar 2019, inda Sanata Alƙali ya kayar da shi a wancan lokacin. Mutum na biyar shine Danjuma Goje. Hukumar INEC ta bayyana Sanata Danjuma Goje na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe kujerar sanatan Gombe ta Tsakiya a zaɓen da aka gudanar. Goje, wanda ke kan kujerar a halin yanzu, ya taɓa zama gwamnan jihar har sau biyu tsakanin shekarar 2003 zuwa shekarar 2011, daga nan kuma ya koma Majalisar Dattawan Najeriya, wanda har yanzu yake jan zarensa. Mutum na shida shine Abdul Ningi. Tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Ningi a majalisar tarayyar ƙasar ya samu nasarar lashe kujerar majalisar dattawa mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya. Hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar sanatan ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Mutum na bakwai shine Abdul Ƙofa. Abdulmumin Jibrin Kofa na jam'iyyar NNPP ya samu nasara ne a zaɓen majalisar wakilai ta tarayya. Ƙofa zai koma majalisar wakilai ne a karo na uku domin wakiltar mazaɓan Kiru da Bebeji. Mutum na takwas shine Bello El Rufa'i. Bello El Rufa'i, ɗan gidan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, ya lashe zaɓen majalisar wakilai daga mazaɓar Kaduna ta Arewa, inda ya kaɗa Sama'ila Suleiman. Bello, wanda ya takara a jam'iyyar APC, ya samu ƙuri'u 51,052, yayin da abokin hamayyarsa ya samu ƙuri'u 32,802. Sama'ila Suleiman na jam'iyyar PDP shine yake wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa a majalisar wakilan Najeriya. Zaɓen da ya ɗauki hankali sosai, inda jama'a da dama suka riƙa sanya ido don ganin wane ne zai samu nasara a zaɓen. Tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP, ya lashe sakamakon zaɓe a jihar Kano na wucin gadi. A cikin wani sakamakon da INEC ta fitar na wucin gadi, shine ke kan gaba a sakamakon zaɓen da aka fitar na jihar Kano. Baturen tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Kano Suleiman BBC ya sanar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda ci zaɓen shugaban ƙasa a jihar. Kwankwaso ya yi nasara ne bayan samun ƙuri'u 997,279. Ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu shine ya zo na biyu da ƙuri'a 517,341, yayin da Atiku Abubakar ya zo na uku da ƙuri'u 131,716. Obasanjo ba shi da ƙimar da ya sa a soke zaɓen, ji gwamnatin tarayya. Gwamnatin Najeriya ta ce tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ba shi da wata kima da zai nemi a dakatar da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ake yi a yanzu haka a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta mayar masa da martani ne bayan wasiƙar da ya rubuta a yammacin ranar Litinin, yana mai neman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu da soke sakamakon wasu yankuna da ya zargin cewa an yi maguɗi a yankin. Da yake mayar da martani, ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya zargi tsohon shugaban ƙasar da gudanar da zaɓe mafi muni a tarihin demokuraɗiyya a Najeriya, duk da cewa yana bayyana kansa a matsayin dattijo mai kishin ƙasa. An san Obasanjo da goyon bayan wata jam'iyya da kuma yaudarar 'yan Najeriya ta hanyar tauye musu abin da suka zaɓa. Kamar yadda wata sanarwa daga ma'aikatar yaɗa labarai ta ambato ministan na cewa, Obasanjo ya ce ba wani sabon abu ba ne a zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar zaɓe da suka gudanar da aikin da karɓar cin hanci kafin a aika sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura, abin da ya sa ake zargin an ƙirƙiri wani sakamakon zaɓen ne.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar a safiyar yau da misalin ƙarfe 11 na safe. Ya zuwa yanzu dai INEC ta sanar da sakamakon zaɓe na jihohi 14. Ga jihohi da kuma kowane ɗan takara da ya samu nasara a cikinsu. Na farko shine Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara a jihar Kwara, Oyo, Ogun, Ekiti da kuma Ondo har ma da jihar Jigawa. Ɗan takara na biyu shine Atiku Abubakar wanda ya samu nasara a jihar Osun da kuma Adamawa da Gombe da Yobe da Katsina. Sai kuma na uku shine Peter Obi wanda ya samu nasara a jihar Lagos, Enugu da kuma Nasarawa State.